Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, yan uwa, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku kuma barkanmu da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, Juma'a babbar rana insha Allahu. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, a kowace Juma'a akwai goron Juma'a da ake gabatarwa, wanda yakan kasance da abin da ni na shirya a duk Juma'a za mu goron Juma'a akan sirrin karatu. To cikin ikon Allah dai muna dibawa da abin da 'yan uwa suke turo saƙo a kan shi wanda aka yi buƙata, to insha Allahu muna aikata shi. To insha Allahu, kamar yadda na faɗi a kwanakin baya a sirrin da muka faɗi a dama, mun ce za mu haɗa a goron Juma'a, to amma ba mu faɗi sirrin da za a bada ba. To kuma wani bawan Allah har yau ya ƙara magana akan sirrin Yasin, yana buƙatar ko kuma ya ce suna dai buƙata a ba su sirrin Yasin, kasantuwar cewa an kwana biyu ba a bada shi ba. To insha Allahu yan uwa, wannan goron Juma'a zai kasance a sirrin Yasin insha Allahu. Yasin ce kuma mai haɗe da tabbat yada. Eh, haka za a haɗa su, Yasin mai haɗe da tabbat yada insha Allahu, akan dafa'i ko akan jifa ko akan ibdalis sihiri ko akan ɓarawon da ya ɗauki a ainihin abin hannunka ko abin wani almajirinka, ana so a gigita shi, Allah ya maido maka abinka. To insha Allahu wannan sirri haka zai kasance insha Allahu. Yan uwa, sai a tsaya a saurari abin da za a ce insha Allahu, saboda a samu kyakkyawar fahimta, a samu ƙarancin tambaya. To insha Allahu yadda ake aikata wannan Yasin, a Yasin ɗin ake karantawa ƙafa 41. Yasin ɗin ƙafa 41 tun daga farko har zuwa ƙarshe. Idan ka zo farko ba za a ƙetare komai ba, sai ka yi Yasin ɗin har sai ka zo daidai ayan nan ta ƙarshe, fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un. Ita za ka tsaya sai ka karanta tabbata da ƙafa 41. Eh, za ka karanta tabbata da ƙafa 41, to sannan sai ka yi da fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un. Eh, haka insha Allah tun daga farko ba za ka tsaya ba. Wannan aya ta ƙarshe kana cewa innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, daidai nan za ka tsaya, sai ka tsaya fa subhanallah, sai ka karanta tabbate da 41, sai ka faɗi buƙatar abin da kake so, sai ka ce fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un. To insha Allah idan aka yi wannan sirri, to insha Allah za a samu waina mai zafi. Eh, waina mai zafi wadda yanzu aka fiddo ta sai a yi sadaka da ita, ko a samu ƙosai mai zafi shi ma wanda ana fiddo shi daga cikin abin nan a ci gaba da raba shi sadaka insha Allah. Wannan shi ne sirrin wannan Yasin. Wanda ke da iko kuma kana gamawa kana da ainihin jan zakara shekararre ka yanka, in kuma babu a samu zakara kowane iri shekararre amma sai a yanka. Haka wannan sirri yake insha Allah. In aka yi shi yadda aka ce, to.
To insha Allahu babu tantama akan buƙatar ka kowace iri ce, insha Allahu Allah zai biya ta. Saboda 'yan uwa, lokaci ne irin wannan sirrin da na yi ajiyar shi, na yi ajiyar shi, ban yi niyyar in fito da shi ba, ban yi niyyar in ba kowa shi ba. To amma dai saboda yanayin tambaya da al'amura, akwai 'yan uwa almajirai waɗanda tana suke ƙara samun abubuwa, to shi ya sanya muka ce insha Allahu tunda an roƙi sirrin ya san bari mu ba da daga wannan insha Allahu. Saboda haka 'yan uwa, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku bangajiya, buƙatunmu zahiri da baɗini Allah ya biya. Daga nan muke taƙaita wannan bayani, sai Allah ya sake haɗa mu insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.